A littafi na ɗaya dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, to mu je zuwa, za mu ɗora daga inda muka tsaya ba tare da ɓata lokaci ba. Har yau dai kar ku manta, wannan littafi ma ɗaukar nauyinsa Hajiya Hauwa'u 'yar mutan Bali. Amma ni dai na baka umarni akan ka kiyaye shiga abin da babu ruwanka a cikinsa, don haka babu ruwanka da abin da ka same su suna aikatawa. Haka ta sa shi a gaba ta yi ta faman yi masa faɗa, daga baya ta koma yi masa nasiha akan rayuwa. To shi kenan, ina ga a littafi na daidai inda muka kwana kenan. To da yardan Allah yanzu a littafi na biyu, littafin Sanadin Biyayya, za mu ci gaba. A haka ta ci gaba da yi masa nasiha akan rayuwa, zuciyarsa ta yi sanyi, ya samu nutsuwa. Bayan wani lokaci ya tashi ya musu sallama ya fita daga gidan gaba ɗaya. Hajiya Salamatu aminiya ce a wajen Hajiya Ramatu, tun suna yara suke ƙawance har zuwa lokacin nan ba su daina ba. Tana auren wani babban soja ne mai mata uku. Hajiya Salamatu ita ce mace ta biyu cikin matansa. Amarya da ya aura 'yar ƙabilar Yoruba ce, zama ne ya kai su can suka yi aure, yake zaune da ita a garin Fatakwal. A nan ne kuma su Hajiya Salamatu su ma suka tare da uwar gida, kullum cikin tashin hankali, babu abin da ke yake a cikin gidan illa mugun zama. Kullum ta Allah kamar za su cinna wa gidan wuta, haka suke fama da masifa da bala'i da junansu. Haka yaran gidan ma suka yaran da suka haifa ba su ga maciji. Hakan ya sa da ta fahimci yadda yaran gidan Hajiya Ramatu yake yanayin zaman gidan, ya sa take bakin ciki da hakan. Kullum idan ta ga yadda suke nuna soyayyar junansu sai ta koma gida cike da ciwon bakin ciki akan hakan. Wannan dalili ne yasa ba ta da buri sai ganin ta samu ƙofar da za ta hana wannan abu faruwa a gidan Hajiya Ramatu, ta hana zaman lafiya. Ashe mijinsu da yake ba mazauni ba ne, baya kula sosai da halin da 'ya'yan shi suke ciki. Hakan ne ya ba su wata ƙofa a gidan, duk abin da yaro ya ga dama shi zai aikata. Don haka gidan su Hajiya Salamatu ya zama na gidan babu tarbiyya ko kaɗan. Zinatu ita ma ta zama ya ce ta biyu a wurin Hajiya Salamatu. Tun daga lokacin da ta taso aka nuna mata gata da shagwaba da soyayya, bata san wani abu ba sai wai shi tsawa ko kuma hantara da gyara, a'a. Hakan ne yasa ta zama 'yar gata kuma sangartacciya. Ta soma karatu daga nazuri har zuwa jami'a a garin Enugu. Duk a can ne a garin hakan ne har ta yi kamala. Hakan ya sa duk wata baɗala da iya shege sai da ta koyo daga can garin. A lokacin da Zinatu ta shigo jami'a kuwa, idanunta ne suka daɗa buɗewa saboda ta haɗu da gogaggun ƙawaye waɗanda suka buɗe mata idanu. A nan ne fa suka koya mata wani irin yanayi, suka fara kai ta kulob. Daga nan ne sai aka soma koya mata mu'amala da kayan maye, ta fara shaye-shaye da kala-kala na kayan maye. Sabir wani saurayi ne mai jini a jika da 'yan matan makarantar nan suke son ganin ya kula su, ba wai don kuɗin da iyayensa suke da shi ba, a'a, saboda kyau da Allah ya yi masa ma wasu suna kula shi. Duk macen da ta gan shi sai ta ji sha'awarsa. Lokacin da ya shiga kulob ɗin nan kuwa ya ga Zinatu tana zaune, ya jima yana kallon ta, yana son tuno wajen da ya taɓa ganinta ya gagara. Ya ɗauki lokaci a haka ya tuno da ita a cikin jami'a yake ganinta. Ya zuba mata idanu yana kallon ta, babu abin da yake tashi a wajen sai ƙaran kiɗa da waƙar turawan da aka saka wadda ta cika wajen. Yawanci samari ne da 'yan mata suke tsakiyar filin suna rawa. Wasu kuwa kaɗan daga cikinsu sun zame gefe ɗaya suna hira, wasu kuma suna shan lemu ne, wasu kuma suna shan kayan maye. A cikin waɗanda suke zaune gefe ɗaya kuwa har da Zinatu. Sabir ya ƙare mata kallo, wannan ne ya ba shi dama ya samu damar da zai isar da saƙon shi gare ta. Daman ya jima yana tunanin daman da zai samu ya amfana da kyan jikinta. Dalili na ɗaya kenan da yake hana shi mata magana tun daga lokacin da wani abokinsa ya ce masa yar wani babban soja ce. Wannan dalili yasa ya kasa mata magana, saboda a duniya idan akwai abin da Sabir yake matukan tsoro bayan mutuwa to soja ne, domin ya san ko kaɗan ba su da tausayi akan harkansu in ka shiga gonarsu. Don haka ne ya dinga kaffa kaffa da ita. Amma wannan karon damar ce baya jin zai bari ta wuce. Ganin Zinatu ta jima a zaune babu wanda ya zo mata magana, haka yasa ya san cewa ita ɗaya ta zo ba tare da wani ba. Ya gyara rigarsa ya tashi a hankali ya soma tafiya, ya ratsa jama'a ya ƙarisa wajen da take zaune, ya ja kujera zauna.
Zinatu ta ɗago fararen idanunta ta kalle shi, ta kau da kanta gefe da ci gaba da abin da ke gabanta. Wannan shine karon farko da wata mace ta taɓa kallonsa ta ɗauke kai. Abin nan ya yi mugun ɗaure masa kai. "Barka da hutawa," ya yi mata magana. Bata ɗago kai ta kalle shi ba bare ta yi masa magana. Ganin haka ne yasa gyara zama ya mata magana a karo na biyu. "Ina fatan ba za ki damu ba idan na taya ki hira wannan karon ne." Ya yi sa'a ta amsa masa. "Idan ka so haka za ka iya yi." Ya yi shiru yana kallon ta. Yanzu ya samu tabbacin tana da wayewar kai sosai. "Kamar na taɓa ganin fiskan nan naki." Ta jijjiga masa kai. "Babu mamaki, ba abin mamaki ba ne, tunda ba ɓoyayyar fuska nake da ita ba. Duk wajen da ka je za ka tarar da wani ya sani." Ya yi murmushi. "Kawai dai za ki ce da ni ke mace ce da jama'a suka san ki da yawa." Ta gyaɗa masa kai. "Haka nake nufi." Ya yi murmushi. "Amma kuma kin ga babu kyau kuranta kai." Ta kau da kanta tana kallon wani waje. Sai nake ganin wannan karon idan ba ku yi karanta ba, ke da kanki kin san duk wanda zai yabe ka ai ba wani abu ba ne dan ka yabi kanka kai ma. Kenan wannan dalili ne yasa kika yabi kanki? To ai gara ma in kai abin yabo ka yabi kanka, in ka jira sai an yabe ka ne za ka jima. A'a, faɗa maka ne wannan lokaci idan baka yabi kanka ba to ba wanda zai yabe ka. Ya jijjiga kai. "Na yarda da maganan da kika faɗa, amma kuwa ai ko da wani bai yabe ki a nan ba, wani zai yabe ki akan cewar kina da baiwar kyau." "Kyau kuma? Ta ina kaga ina da kyau?" Tana kallon kanta. Ya yi murmushi lokaci ɗaya kuwa da ya tsare ta da idanu. "Na ga kina da kyau tun ba yanzu ba. Tun lokacin da na ga fuskanki a cikin jami'a, a lokacin ne na san kina da baiwar kyau." Zinatu ta ji daɗin wannan magana da ya faɗa. Tun zuwanta jami'a maza suke son mata magana, amma da yake tana da jan aji yasa ba a samu damar mata magana ba. "Na ji daɗin wannan magana da ka faɗa. Kai ne fa mutum na farko da ya taɓa faɗa min wannan kalmar cewar ina da kyau." Sabir ya ɗan matso kusa da ita yana kallonta. "Na ga kamar ke ɗaya kika zo." Ta juya tana kallon tsakiyar kulob ɗin, sannan ta dada kallonta ga Sabir. "Wani abu kake so?" Ya gyaɗa mata kai. "Ke ma kin san abin da nake nufi." Ta yi murmushi. "Amma da ka san da ka fasa kwai ɗin da na fi fahimtar abin da kake nufi." Ya gyara zama yana jin kujeran da ke zaune ya matso kusa da ita. "Kina jin wannan idan na fasa ba zai yi wari a nan ba? Ta ba zai yi wari ba?" Ta gyaɗa kai. "Ba na jin balagurbi ne kwan, don haka kaga kenan ka fasa shi, babu abin da zai sa shi ya yi wari." Ya yi murmushin yaudara. "Amma kina da daɗin baki da yawa, Zinatu. Da a ce matan duniya kamar ki suke, to babu abin da zai hana maza ba su zama bayin mata ba." Ta yi saurin fito da idanunta waje. "Maza fa kace? Kai malam, ka rufa mini asiri. Maza su kai ni idan na mutu, ba mata ba. Ba na son sharri fa. Kana ta kamba ni, so kake na zai na yi abin da ban shirya yi ba ko? Har ma na ji kaina ya yi babba, na soma jin kaina kamar sauran mata." Yi dariya. "Ke ma kin san kin fi sauran mata. Kafin su kamo ki sai sun sha wahala, don kin ba su tazara mai yawa wadda kamo ki aiki ne. Baiwar kyau, iya magana, kalamai masu taushi da laushi za su taimaka wajen juya duk wani ɗa namiji." Ta limshe idanunta. Sai kuma me? Ya zuba mata idanu. "Sai kuma kina da baiwan da babu wani lafiyayyen namijin da zai ganki ya ɗauke idanunsa daga gare ki, domin yadda kike da cikar kamala da cikar zati ta cikar ƴa mace." Ta kalli kanta. Cikin cikar mace fa? Ai kuma gani nake kamar bani da abin da zai ja hankalin namiji. Ya yi mata kallon tsokana. "Amma kuma me yasa da na kalli zatin jikinki nake kasa daurewa? Hakan ne yasa sai da na zo wajenki." Ta yi murmushi. Namiji kenan, idan yana son cin moriyar ɗiya mace sai ya gama fasa mata kai, ya gama fasa mata kai sannan zai mamaye ta. Samir ya fahimci maganarta, kuma hakan ne Sabir ya ba shi dama, ya ba shi hasken zuciyar Zinatu. Ta fahimci maganar da ya mata. "Ai kalamai na ba su isa su mamaye zuciyar mai kyau kamar ki ba. Idan na amfana da ke to na yi sa'a, kin ga dama." Zinatu ta kalle shi a hankali ta ce masa, "Ka yi sa'a, ina cikin buƙata a daidai wannan lokaci."
Ina fata masaukinka yana da kyau, zai iya ɗaukan mutum biyu. Ya jijjiga mata kai. Yana da wadatar ɗaukan mutum shida bayan ke. Ta ɗauki jakarta. Na gaji da zama a nan, ka shirya mana mu tafi. Shi ma ya tashi, suka jera suka fita daga cikin wajen. Kai tsaye motar shi suka shiga, ba su tsaya ko ina ba sai wani ƙayataccen gida. Suna shiga kuwa cikin harabar gidan da duhun dare, hakan bai hana fitilun da suka haska tsakiyar gidan suka ƙayata gidan ba, ya koma kamar rana. Suna shiga ɓacin ran wai ɓarin da aka tanadar masa domin kwana, ɗakinsa ya tsaru, babu wadda abin da ya rasa na kayan alatu da tsaruwa. Ta zauna kan kujera tana kallon ɗakin da kyau ba kaɗan kaɗan ba. Amma ɗakin babu laifi, ya haɗu, ya fi ɗakin makaranta. Ya murmushi. To banda abinki, ina ɗakin hostel ya taɓa yin kyau? Kuna kwana waje ko uku ko ku huɗu, ba za ku iya jin ya muku daɗi ba. Zinatu ta ajiye mayafin da ta rataya. Ni ma ina kwana, ina ganin kwanan nan zan samu damar watayawa sosai. Yanzu ba dan ina kwana a hostel ba, da baka samu damar gani na har ka ɗauko ni ka kawo ni nan in zauna kusa da kai ba. Wannan lokaci ne ya samu damar zama kusa da ita. Maganan da kika faɗa haka take. Ya so mu kai hannu jikinta. Ka san fa ba harka ake zuwa wa amarya babu kaza ba, don ka san amarya sai da kaza. Ba zai yiwu ka zo kai harka da ni ba kaza ba. Ya tsaya yana kallonta. Mu anan babu kaza sai kayan marmari. Suka yi dariya tare. Dariyan da suka yi, iska ta ɗauki sauran sautin ta watsa a cikin ɗakin. Lallai kam wannan kenan. Daga nan kuwa aka sauya tasha, wadda ni ɗan Hamza ba za ku ji shi a bakina ba. Washe gari da safe kuwa, bayan Zinatu ta tashi da ciwon jiki ne, domin duk yadda take tunani Sabir ya wuce nan, ya matuƙar bata wahala. Wannan shine namijin na farko wadda ya fara gamsar da ita a rayuwa a shimfiɗa. Da ƙyar ma ta iya tashi ta shirya ta gyara jikinta, ta shiga banɗaki ta watsa ruwa ta gyara jikinta a jikin madubi. Lokacin shi kuma ya shiga cikin gida. Aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo, ta juya cikin sauri tana kallon ƙofar shigowa ɗakin. Wata budurwa ce sa'arta ta shigo ta tsaya tana kallonta. Ita ma Zinatu ta zuba mata idanu tana son jin da wacce ta zo. Ta shigo cikin harabar ɗakin a hankali har zuwa lokacin da idanunta suka dube ta da tsari, suka dubi yanayin tsari da sura da halitta da zati na Zinatu, wadda hakan ya sa ta kasa ɗauke idanunta daga kanta. A hankali ta taka zuwa wajen da take tsaye tana kwalliya. Amma Allah ya yi halitta mai kyau a nan. Ba a banza yayana jiya ya jima yana sambatu ba. Zinatu ta kalle ta kallon mamaki. Ban gane me kike nufi ba. Ta yi murmushi. Ashe ba kya jin yaren namu. Ta ɗan matso kusa da ita. In cewa na yi, lallai kam yaya ya yi zaɓen mace mai kyau jiya, domin na ji shi ya jima yana sambatu. Ta dafa jikinta. Ni kanwar Sabir ce, sunana Mina. Zinatu ta yi murmushi ta ce, Na ga kama ai tun lokacin da kika shigo. Haka mutane suke cewa wai muna kama da juna ne da shi, sai dai kuwa ba mu kama da ta hanyar halayya. Ta juya ta yi saurin juyawa tana kallon ta. Ban gane me kike nufi ba. Ba ku yi kama ta halayya ba? Sai kin gama shi kin ga mata yake ne nema, ni kuma ai kamata yana nemi maza ba. To bana neman maza, sai dai in nemi mace. Zinatu kuwa jin maganar nan ta yi kamar daga sama. Kina son ki ce da ni ke yar lesbian ce? Ta jijjiga mata kai. Kwarai kuwa, kin je gane kenan. Kuma domin duk macen da yayana ya kawo ta gidan na ya kwana da ita, to washe gari kuwa ni ma zan zo ne na taya ta hutawa, ni ma na amfana da ni'imarta. Zinatu ta zame jikinta. Lallai baki da hankali. Ta yaya daga ganin mace zaki zo kina faɗa mata irin waɗannan maganganu? Ta ɗan matso daga jikinta. Ni bana wannan harkar, amma zaki ce baki sha'awar wannan harkar? Ta tsare ta da idanu tana kallon ta, sannan ta ci gaba da magana. Banda abinki, duk wadda kika ga tana wannan harka haka ta soma. Don maganin baƙin cikin ɗa namiji ne yasa ake wannan. Tun wuri ki samu mafita kafin ranar da yayana zai wulaƙanta ki saboda ya samu wasu mata da suka fi ki.
Ya yi wa mata sun fi 10 ciki ya musu wulaƙanci. Ke ma kada ki zama mace ta 11. Zinatu ta yi saurin ɗaga mata hannu. Ai iskanci na ba yanzu na soma shi ba. Ina da lasisi a iskanci na, na jima ina yin sa, don haka ba za ki min barazana da ciki har ki tsorata ni ba. Ni ina ba ma wadda na ga dama ne kaina a lokacin da nake so. Mina ta matso kaɗan ta matsa jikinta. Kenan sai kin ga dama za ki bani kanki? Ta gyaɗa mata kai. Lallai kam. To ki jira duk sanda na soma ta kanki zan soma. Mina ta matso kusa da ita. Kada ki mini haka, ki taimaka mini. Tun sanda na ganki yawuna ya tsinke, hankali na ya tashi. Zinatu ta taɓe baki. Iska tana wahalar da mai kayan kara, lallai haka yake. Ta ci gaba da goga fauda a fuskanta. Mina ta kai hannu za ta taɓa ta, cikin sauri ta ja da baya tana kallon ta raini, kallon raini. Kada ki sake ki taɓa jikina, idan ba haka ba zan nuna miki cewa ke ƙarama ce kuma a 'yan iskan ma baki kai ba. Mina ta saki baki tana kallonta, ta san babu makawa wannan da yayantan ya kawo, idanunta a buɗe suke, babu yadda za a yi ta yi mata wayo. Suna tsaye tana kallon ta, suna kallon juna. Sabir ya buɗe ƙofa ya shigo, kalli Mina ya ce mata, me kika zo yi a ɗakina? Malama, zo ki fita. Babu dama na kawo mace sai kin biyo bayanta. Mina ta zuba wa Zinatu idanu, bata yi magana ba, ta juya ta fita. Zinatu ta fita ta bi ta da kallo, ta leƙa ta har ta fita daga ɗakin. Washe gari kuwa ranar Lahadi, Zinatu ta koma gidan hutu. Tana kwance a ɗakin Hajiya. Ta shigo ta same ta a kishingiɗe, ta ce mata, baki san kin yi baƙuwa ba? Zinatu ta ɗaga kai tana kallonta da mamaki. A iya saninta ba su yi alkawari da wata za ta zo gida ta same ta ba. Baƙuwa kuma Hajiya? Akwai alamun mamaki tare da ita. Ta koma kaɗan ta ɗan kishingiɗa ta ce mata, Momi, ki ce mata to ta shigo mana, ina ɗaki. Momi ta juya zuwa wani ɗaki. Lokaci kaɗan aka yi sallama aka shigo. Zinatu ta ɗaga idanu ta kalle ta cike da mamaki, sai ta ga Mina ce. Me ya kawo ki gidanmu? Zinatu ta yi saurin mata magana. Na biyo ɗan tsuntsu ne da jifa, ina fata wannan karon zan dace. Kasa bacci na yi a daren nan, a daren jiya. Ina rufe idanuna sai na ga hotonki sun yi min gizo. Zinatu ta koma ta kwanta. Amma me ya hana ki ki nemi wani namiji ya ɗauke miki kewa? Ta zaro idanu. Ai na jima da daina jin daɗin namiji, domin ba na jin wani ɗa namiji zai iya gamsar da ni yadda nake ji a yanzu. Ta limshe idanunci. Ko za ki iya tausaya mini yanzu saboda na gaji dama? Cikin sauri Mina ta zabura, tana zuwa ta faɗa jikinta ta soma mata tausa. Zuwa wani lokaci kuwa da tausan nan ya nisa, abubuwa suka biyo bayan tausan nan. Ni dai ba za ku ji su a bakina ba, amma dai abubuwa marasa daɗi sun biyo bayan wannan tausar. Daga wannan rana lamarin Zinatu ma sai ya fara sauya salo, lamarinta sai ya fara ta'azzara, sai ta fara neman mata. Baya ga neman maza da take yi, to yanzu har da mata duka ta haɗa. Bayan wani lokaci mazan sai suka daina gamsar da ita a rayuwa, sai dai ta nemi mace. In ta nemi mace, to a lokacin take samun gamsuwa.